قال المصنف رحمنا الله وإياه: وقوله تعالى غير المغضوب عليهم ولا الضالين يتضمن بيان طرفي الانحراف عن الصراط المستقيم، وأن الانحراف إلى أحد الطرفين انحراف إلى الضلال الذي هو فساد العلم والاعتقاد، والانحراف إلى الطرف الآخر انحراف إلى الغضب الذي سببه فساد القصد والعمل. فأول السورة رحمة، وأوسطها هداية، وآخرها نعمة. وحظ العبد من النعمة على قدر حظه من الهداية، وحظه منها على قدر حظه من الرحمة. فآل الأمر كله إلى نعمته ورحمته، والنعمة والرحمة من لوازم ربوبيته، فلا يكون إلا رحيما منعما، وذلك من موجبات إلهيته، فهو الإله الحق وإن جهده الجاهدون وعدل به المشركون. فمن تحقق بمعاني الفاتحة علما ومعرفة وعملا وحالا فقد فاز من كماله بأوفر نصيب، وصارت عبوديته عبودية الخاصة الذين ارتفعت درجتهم عن أوامر المتعبدين، والله المستعان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na nawa? Na 32. Muna nan cikin fa'ida ta huɗu, inda malam yake mana wato fashin baki game da suratul Fatiha. Mun zo kan gabar da yake cewa wa qawluhu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fadarsa subhanahu wa ta'ala ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai aka yi wa fushi ba, waladdallin, ba kuma batattu ba. Yatadammanu bayana tarafai al-inhiraf 'an as-sirat al-mustaqim. Wannan magana ta ƙunshi bayanin bangarori guda biyu na karkacewa hanya madaidaiciya. Wa anna al-inhirafa ila ahad at-tarafayn inhirafun ila ad-dalal. Karkata zuwa ga ɗaya ɓangaren karkata ce zuwa ga ɓata, alladhi huwa fasadul ilmi wal i'tiqad, wanda shine lalacewar ilimi da kuma aqida. Wal inhirafu ila at-taraf al-akhar, wal inhirafa ila at-taraf al-akhar inhirafun ila al-ghadab. Karkacewa kuma zuwa ga ɗaya ɓarin karkata ce zuwa ga fushi, alladhi sababuhu fasadul qasd wal amal, wanda abin da ke jawo shi shine lalacewar aniya da kuma lalacewar aiki. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana abin da bayansa na ƙwarai suke roƙo a Fatiha na ya shiryar da su tafarki madaidaici, da muka yi bayanin tafarki madaidaici a wancan karatun me yake nufi. Sannan muka ce za mu yi ishara zuwa ga abin da yake kawo cikas game da bin tafarki madaidaici. Abubuwa uku ne. Abu na farko, shirka da Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, bid'a. Abu na uku, saɓan Allah.
Waɗannan abubuwa guda uku su suke kawo wa bawa cikas wajen tafiya akan tafarki madaidaici a miƙe totar ba tare da karkacewa ba. Shirka dai ita ce mafi girman, wato shine mafi girman zunubi da ake saba wa Allah da shi. Haɗa Allah da wani a cikin bautarsa, ko haɗa Allah da shi da wani a cikin ayyukansa, ko cikin sunayensa da sifofinsa. Haɗa Allah da wani a cikin wani abin da Allah yake ɓanta da shi, wannan shi ake cewa shirka. Shirka kuma laifi ne mai girman gaske, inna shirka la zulmun azim. Allah baya gafarta ma wanda zai mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ai shirka da shi. To shirka tana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawar da mutum daga bin tafarki madaidaici. Duk wanda zai kama hanyar shirka to ya saki hanya madaidaiciya. Sannan abu na biyu, saɓan Allah. Abu na biyu, bid'a. Bid'a shine ƙirƙirar wani abu da sunan addini alhalin baya cikin addinin. Ƙirƙirar wani abu da sunan addini alhalin baya cikin addinin, wannan shi ake cewa bid'a. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Alqur'ani ya zo da shi, aka bauta wa Allah da shi a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shine bautar Allah, shine ibada, shine addini. Duk wani abin da za a ƙirƙiro shi babu shi a cikin littafin Allah, babu shi a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai wato da suka rayu tare da Annabi su san shi a sunan bautar Allah ba, to wani abu ba zai zama bautar Allah ba. Shi ake cewa bid'a. Bid'a a addini, akwai bid'a ta rayuwa, ka kirkiro wani abin da al'umma za ta amfana da shi a harkar kere-kere, harkar abin hawa, ko harkar sadarwa, ko wasu abubuwa da ɗan adam zai amfana da shi, wannan ba shi ake magana ba. Ana magana akan mutum ya ƙirƙiro wani abu da zai danganta shi da addini, ya ce yin sa samun lada ne, yin sa za a samu lada, wanda zai yi shi zai samu kusanci da Allah subhanahu wataala, ko zai sa Allah ya so shi. Wannan shi ake cewa bid'a. Yasa Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen tarayya da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya ce a addini, sannan ya ce bai yi izini da shi ba. Abinda Allah ya izini da shi shine abin da ya tabbata a Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai kirkiro wani abu a addini Allah bai yi izini da shi ba, to yana so ya nuna cewa zai yi gogayya da Allah subhanahu wataala, zai yi tarayya da shi cikin abin da haƙƙinsa ne, shi kaɗai yake yi. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yake in attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa baya kirkirar wani abu da kansa wanda Allah bai sa shi ba, baya yi. Allah ce wa man taba ma'aka wala tatghaw, ka tsaya kyam. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kirkirar wani abu da karan kansa sai abin da Allah ya umarce shi yayi masa wahayi. Ya bi shi akan wannan, to kamar ya yarda akwai wani shariki, akwai abin tarayya ga Allah cikin wannan haƙƙi nashi. Shi yasa bid'a take da haɗarin gaske a addini. To riƙo da bid'a ko aiki da bid'a ko yaɗa bid'a, wannan wani abu ne da zai raba mutum da tafarki madaidaici. Zai raba mutum da tafarki madaidaici. Tafiyarsa akan bid'a ba za ta yi ba tare da tafiya akan tafarki madaidaici, ko dai ya bi tafarki madaidaici ko ya bi bid'a. Amma ba zai yiwu yana bin tafarki madaidaici ba kuma yana bid'a, ba zai yiwu ba, sai dai zaɓi ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ba fattabi'uhu ba, ba fattabi'uha ba, fattabi'uhu guda ɗaya ne tak. Wala tattabi'us subula, kakku bi wasu hanyoyi, saboda bid'o'i hanyoyi ne iri-iri, kowa da irin tashi, kowa da kalar tashi, kowa da yadda yake yin nasa. To kakku bi waɗannan bid'o'i. Kaga ba zai yiwu ka ce kana bin tafarki madaidaici ba sannan kuma ka yarda da wasu bid'o'i, ba zai yiwu ba. Dan idan ka karɓi ka bi bid'a to ta raba ka kuma daga hanyar Allah. Sai yasa Allah ce fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah.
Abu na uku shine al-ma'siya, saba wa Allah. Saba wa Allah yana nufin yin abin da Allah ya haramta maka yi maka kai. Yayin da mutum ya ƙi yin abin da aka umarce shi da yi, abin da ya zama wajibi a kansa yi, ya ƙi, to ya saba wa Allah. Ko kuma yayi abin da aka hana shi, aka haramta masa yi, to ya saba wa Allah. Wannan shine saban Allah, shine zunubi. Bawa yayi zunubi, sai a yi masa wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan ya tuba sai a shafe, idan ya sake yi sai a yi haka har zuciyar ta liƙe, ta nane gaba ɗaya, ta zama baƙa ƙirin. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce: kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Abin da suke aikatawa yayi kanta akan zukatansu. Saboda haka gwargwadon yadda bawa ya zanto mai bin Allah subhanahu wataala ta hanyar yin bin umarninsa da barin abin da ya hana, gwargwadon yadda zai riƙa barin umarnin Allah da ya wajabta masa ko ya riƙa aikata abin da ya haramta masa, gwargwadon yadda zai riƙa karkacewa hanya madaidaiciya. Don haka waɗannan abubuwa guda uku a dunkule su ne abubuwan da shaiɗan yake biyo wa ɗan adam. Ce kuma ba za ka same su. Shaiɗan yana zaune wa ɗan adam hanyoyinsa, duk wata hanya. To saboda haka daga nan sai karkatar da kai daga hanyar Allah. Waɗannan su ne abubuwa guda ci shine hanyar annabawa, shine hanyar manzannin Allah, shine hanyar duk wasu mutanen kirki. Ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, sune shine tariqul mun'amu alaihim, hanyar waɗanda aka yi wa ni'ima. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Allah ce duk wanda ya bi Allah da manzansa, to waɗannan suna tare da waɗanda aka yi musu ni'ima daga annabawa da shahidai da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah ce madalla da wannan tawaga. Cewa a inda kake, a mahallin da kake, kai kaɗai ne ko ba ku da yawa, to kakka riƙa jin ba ku da yawa. Annabawan Allah duka suna kan wannan hanya. Haka nan duka siddiƙai suna kan wannan hanyar, waliyan Allah duka suna kan wannan hanyar. Saboda ba kai kaɗai ba ne. Zaka kakka ji kewa ko ka ji tsoro, ba kai kaɗai kake bin wannan hanya ba. Wannan ita ce tariqul siratul ko tariqul mun'amu alaihim, siratin waɗanda Allah ya wa ni'ima. Sai ce ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai wa fushi ba, ba waɗanda wanda su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, suka karanta, suka gane gaskiya, suka san komai, amma kuma sai suka yi watsi da gaskiya, suka sa ƙafa suka shure ta, suka kama bin soye-soyen zuciyarsu, suka riƙa saba wa annabawan Allah da abubuwan da suke biyo bayan fushin Allah abu ne wanda yake mummunan gaske. To duk waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi suka kaucewa hanyar Allah subhanahu wataala, to waɗannan su ne al-maghdubi alaihim, su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya fushi da su. Da Allah ya fushi da su akwai Yahudu, Yahudawa, wanda suka bar hanyar Allah subhanahu wataala, suka bar hanyar annabawan Allah, tare da cewa Allah ya aiko musu annabawa ba adadi. Babu wata al'ummar da Allah ya wata gata ta hanyar aiko mata annabawa irin al'ummar Banu Isra'ila. Ya fifita su akan al'ummomi da dama. Ba kowa ne ya samu abin da suka samu ba. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi muku kuma na fifita ku akan talikai. Annabi Musa yana cewa mutanansa: uzkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Musu cewa uzkuru ni'matallahi alaikum, ku riƙa tuna ni'imar da Allah ya muku. Iz ja'ala fikum anbiya, yayin da ya sanya annabawa da yawa a cikin ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya kullama halaka, kuma ya baku mulki, ya baku sarauta, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, Ya ba ku abin da bai taɓa ba mu wani a duniya ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce al'ummar da take ta yi musu fintinkau, ita ma saboda ta riƙe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma baya ga wannan, ba al'ummar da ta samu irin gata irin ta. Amma su suka fi kuma kowace al'umma butulci, su suka fi kowace al'umma ba wa annabawansu wahala. Don haka Allah subhanahu wataala ya fishi da su, ya haɗa su da ƙasƙanci da wulaƙanci. Duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Duk inda suke aka haɗa su da wulaƙanci, suka koma da fushin Allah akan wani fushin. Duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu. A Palestine, wannan Balfour Declaration da aka yi na 1917, lokacin yaƙin duniya na ɗaya, a lokacin a cikin Palestine babu Yahuda sai 'yan tsirari. Amma ƙasar Birtaniya suka yi musu alkawarin cewa za su samar musu ƙasa su mata su ta kansu, saboda Allah ya watsa su ko'ina. Wa qatta'nahum fil ardi umama, ce mun gididdiba su a bayan ƙasa ƙabila daban-daban, saboda ka babu inda babu su. Wasu a Jaziratul Arab, a tsibirin Larabawa, wasu a Sham, wasu a Yaman, wasu a Afirka, wasu a Europe, irin su Faransa, Jamus, Birtaniya, Spain, da wasu daga cikin ƙasashen kamar Rusiya, Rasha. Hakanan wasu a cikin ƙasashen Afirka kamar Habasha. Haka suka warwatsa a duniya, ba su da inda za su abin nan. Sai da aka tsaya musu suka samu ƙasa, aka zo aka dasa su a cikin ƙasar Falastinu. Saboda kaga abin da yanzu suke yi ɗin nan, in ba don ɗaurin gindin ƙasar Amerika ba da sauran ƙasashen yamma, ba za su iya yin shi ba. Da wannan rigimar da ake da yanzu sai dai labarinta, sai dai a faɗi ta a labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa musulmi sai sun yi ta yaƙi da Yahudawa. Annabi yake cewa za ku yaƙi da Yahudawa har ta kai duwatsu da itatuwa suna taimakawa musulmi, suna cewa haza yahudiyyun wara'i, cewa ya muslim, haza yahudiyyun wara'i, ta'ala faqtulhu. Dutse ce ga bai yahude nan ya ɓoye bayana, zo ka kashe shi. Annabi ya ba da labarin wannan. To haka suka kasance a ƙasashe daban-daban, kuma aka dinga tsangwama su, aka dinga korarsu, saboda duk inda suka je sai sun yaɗa barna. Duk inda suka je sai sun yaɗa barna. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Saboda haka in ka karanta tarihi zaka ga cewa ƙasar Faransa haka aka yi ta rarakarsu, a ƙasar Birtaniya haka aka yi ta rarakarsu. Akwai sanda aka ba su kwana 40 su fita su bar ƙasar, saboda yadda suka yi kaka gida, suka riƙe tattalin arziki, suka riƙa ba wa mutane bashi da riba. Kuma in suka baka bashi da riba ka kasa biya, shikenan ka zama bawansu. Saboda haka suka dinga gallaza wa mutanen ƙasar azaba, sai da ta kai an ba su wa'adin kwana 40 su fita. Amma ƙarshe da mutane suka riƙa, mutanen Birtaniya suka bi su, suka riƙa kisa. Shi da kansa sarkin da ya ba su wannan wa'adi ya ga cewa in aka bari wannan wa'adin sai ya cika, to duk za a ƙarar da su. Saboda haka ya fitar da su kafin wa'adin ya cika. Haka aka yi musu a Spain, haka aka yi musu a Faransa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Haka aka yi musu a Rusiya, a Rasha, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Haka aka yi musu a Jamus. Ka duba irin kisan da Hitler ya ringa yi musu tun daga 1935 har zuwa lokacin da gwamnatinsa ta faɗi. To.
To shine yanzu da 'yan Nazi suna kisa, su ne yanzu suka zama su ne 'yan Nazi. Su suke yi wa musulmi irin kisan da muke ji, muke jin labari. Yanzu ka duba ka ga irin barnar da suka yi jiya, asibiti ce maƙare da mutane, asibitin ma ta Kiristoci ce, amma mutane sun cika ta, an je ana neman mafaka a tsakiyar Gaza, suka sakarwa asibitin nan bom, sama da mutum 1000 sun mutu a jiya kaɗai, yara da manya da mata da tsofaffi da marasa lafiya. Lokacin da suka yi ɓarnar sai suka fito suna cewa ai sun musu gargaɗin cewa su fita za su sako bom, suka ƙi bin gargaɗin su. Wannan shine farkon abin da Isra'ila suka faɗa. Da suka ji duniya ta yi ca, ana ta tsire musu albarka, sai suka ce ba su bane, ‘yan jihadi ne suka harbo rocket, ya kuskure ya zo ya daki asibitin. Yanzu ƙaryar da suke yaɗawa kenan. Amma da farko fa sai da suka fitar da sanarwa cewa ai sun yi gargaɗi, amma ba a ji gargaɗinsu ba, aka ƙi fita a bar musu asibitin su rushe ta. Amma da suka ji duniya an yi ca, saboda gagawawaki na yara da ƙananan da mata ana ta fito da su, suka ga la'antar ta yi yawa, sai suka da suka janye, suka ce su ba su bane, ai ba daga sama aka jeho abin ba. Tare da cewa tun da suka fara wannan abin nan, bama-baman da suka fara lugudan wuta ta sama 7 ga wannan watan, tun da suka fara ba su tsagaita ba, kuma babu inda ba sa jefa bambai. Sun jefa a asibitoci, sun jefa a masallatai, sun jefa a gidaje ba iyaka. Kai hatta ambulance wannan da take ɗauko marasa lafiya, sun harbi, sun jefa ambulance tafi 10 wacce ke ɗaukan mara lafiya za ta kai su inda za a yi musu magani. To waɗanda suka yi wannan, ko tun wajen kwana 3 da ji ana lissafin asibitocin da suka sakarwa bom, sun kai wajen guda 4. Amma yanzu kaji suna ba su bane, kamar ba su suke yi ba. To sun yi wa irin wannan barna. Shi da abin da Allah ce wa yas'auna fil ardi fasadi, suna yaɗa barna a bayan ƙasa. Haka suka addabi Turawa ta hanyar zalunci da makirci da yaudara da kuma ta'amuli da riba. Mun san hatta tsarin banki su suka fara kawo shi duniya. Shi yasa ba ta yadda za ka iya tsaftace tsarin banki da riba. Duk da kai, duk da ka so kai islamization ɗinsa, to ba zai zama musulmi 100% ba, saboda ƙirƙirar Yahudu ce. Za ka dai ‘yan dabarunka ɗan kakkange wasu abubuwa, amma wani abin sai ribar ta shigo. Yana ita ‘yan dabaru. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi fushi da su. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi wa ba'u bighadabin 'ala ghadab wa lil kafirina 'adhabun muhin. Yayin da littafi ya zo musu, shine Alqur'ani, wanda yake tabbatar da abin da yake hannunsu, ita ce at-Taura. Abin da Alqur'ani ya zo yana karantarwa shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya karantar. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Ada kafin saukar Alqur'ani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna roƙon nasara akan waɗanda suka kafirta da shi, da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da abin da suka sani ya zo sai suka kafirce masa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, Allah ce fala'natullahi 'alal kafirin. Allah ya la'anci kafirai, wato su waɗannan mutane. Bi'sa mashtaru bihi anfusahum, tar da abin da suka sai da kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, wato su kafirce wa abin da Allah ya sauka, baghyan, dan hassadar an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha, dan kawai hassadar Allah ya saukar da wani abu na falalarsa akan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, suka koma da fishi akan fishi. Haka Allah subhanahu wataala ya fishi da su. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim.
Shi baka ga waɗanda suka jibinci mutanen da Allah ya fushi da su ba? Ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku jibinci mutanen da Allah ya fushi da su. Allah subhanahu wataala ya fushi da su, sun cancanci fushin Allah subhanahu wataala, su ne al-maghdubi alaihim. Allah ya fushi da su, sannan Allah ya la'ance su saboda sun kaucewa hanya madaidaiciya wadda annabawansu suka tafi a kanta. Sun ƙi bin wannan hanyar tare da cewa sun santa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Abinda suke yi, sun san abinda suke yi ɗin nan ƙarya ne, ƙarya ne, tsabar ƙarya ce. Shi yasa za ga a tarihin Bayahude bai damu ka shiga addininsa ba, saboda ya san ƙarya yake, ɓata maka lokaci kawai zai yi. Su a gurinsu kawai ko wace hanya kake bi, in dai ka yi daidai kawai za ka shiga kowane addini kake, za ka shiga aljanna, kamar yadda yanzu suke da'awa, duk da cewa a da can ba haka suke cewa ba. Dan su suna ga zaɓaɓɓun Allah ne, Allah subhanahu wataala ya su ƴaƴansa ne kuma su yake so. Qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Wai su ne ƴaƴan Allah kuma su Allah yake so. Allah ya la'ance su ba don komai ba saboda miyagun aƙidunsu da irin mu'amala da suka riƙa yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Suka dubi Ubangiji suka ce faƙiri ne, wai dan sun ji annabi yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, sai da cewa yayi zai ba wa Allah kyakkyawar rance, sai suka ce ashe ma Allah faƙiri ne, rance yake nema mu bashi. Ce laqad sami'a Allahu alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil 'abid. Allah ce hakika Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Allah ce sanaktu ma qalu, za da sannu za mu rubuta abin nan da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq, da kuma kashe annabawa da suka riƙe ba tare da laifi ba. Wa naqulu zuqu azab al-hariq, ko mu ce da su ku ɗanɗani azabar gobara saboda irin aika ku. Su ne waɗanda suka dubi Ubangiji suka ce hannunsa a ƙuƙume yake, wato marowaci ne. Ka duba saboda tsabar lalacewa, ba wai su ce marowaci ba, a sai suka zaɓo ta ibara, wani salo na magana don su ƙara wulaƙanta Ubangiji. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Yahuda suka ce hannun Allah a kunce yake, wato baya sakin hannu, baya bayarwa. Ka duba duk ni'imar da ya musu, amma wai su ce wai baya bayarwa. Allah ce gullat aydihim, hannunsu ne a kunce, wa lu'inu bima qalu, kuma Allah an ce su akan magana da suka faɗa. Allah ya la'ance su akan nan. Allah ya la'ance su saboda yadda za su iya fifita wani musulmi akan musulmi, duk da sun san cewa musulmi sun fi kusa da su ta fuskar tauhidi, ba za su zama ɗaya da nasara ba. A yanzu haka ba Yahudi a gurinsa ba nasare mai bautar gumaka ne, idol worshippers suke ce musu, masu bautar gumaka. Sun yarda cewa musulmi sun fi tauhidi. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Ka'ab ibn al-Ashraf ya je Makka ya haɗu da manyan Qurayshawa, sai suke gaya masa, suke koka musu shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, har suke tambaye shi, yanzu mu ɗin nan da muke, mu Qurayshawa da muke wannan bautar gumaka da sauransu, da mu da waɗancan musulman da suka ce Allah kaɗai za su bautawa, wane ne ya fi a gurinku? Qurayshawa suke tambayar Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa na Madina a wancan lokacin. Wai da su masu bautar gumaka da musulmi da suka ɗayanta Allah, Suke tambayarsa cewa wane ne ya fi a gunsu? Sai ce ina, ai kun fi waɗancan shiriya, kun fi su shi, su ɓatattu ne. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Allah subhanahu wa ta'ala ce yanzu baka ga waɗanda suka yi imani bil jibti, da jibtu da ɗagutu ba. Jibt shine san zuciya, da ɗagutu wani abin da ake bauta ba Allah ba. Wa yaquluna allazina kafaru, har suke cewa waɗanda suka kafirta, ha'ula'i, waɗannan kafiran, ahda min allazina amanu sabila, sun fi waɗanda suka bi imani bin hanya madaidaiciya, bin hanyar shari'a. Allah ce ulaika allazina la'ana Allah, waɗannan su ne Allah ya la'ance su, su ne Allah ya tsine musu. Wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Wanda duk Allah ya tsine masa kuwa, to ba za ka taɓa samu wanda zai taimake shi ya ƙwace shi daga hannun Allah ba. Su ne suka shahara da kashe annabawa. Annabawansu da suke zuwa musu da gaskiya, da zarar suka zo da abin da ya saba wa san zuciyarsu, sai su kashe annabin Allah. Afa kullama ahadu ahadan, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Ce yanzu ashe duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zukatanku ba sa so, sai ku yi girman kai, wasu ku kashe su, wasu ku ƙaryata su, wasu kuma ku kashe su. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙalubalancinsu. Falima taqtuluna anbiya Allah in kuntum sadiqin. Alladhina qalu inna Allah ahida ilayna alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. Qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Annaba sun zo muku bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, da abin da ma kuka faɗa kuka ce kuna so, sun zo muku da su, dan me kuka kashe su? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Suna ƙaryata ayoyin Allah, suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Ga su duk wata yarjejeniya da za a yi da su sai sun rusa ta. Taɓa yin yarjejeniya da Bayahudi kuma ya tsaya a kanta ba. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fama da su tun daga shigowarsa Madina, aka fara yarjejeniyar zaman lafiya tare da su, amma ba wata yarjejeniya da suka kiyaye, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatattake su gaba ɗayan su, ƙabilun Yahudu da suke Madina, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, ya fatattake su. Ce fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq wa fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu haddan mimma dhukkiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Nabi sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala mithaqahum, saboda yadda suka riƙa warware alkawarin da aka yi da su,